Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Ita uwa ginshikin gida ce, ita uwa martabar gida ce, ita uwa masoyiyar uba ce. Rashin uwa gida ya lalace. Rashin uwa babbar masifa, ba uwa an canza siffa. Dama ce kina raye, na san bana hawaye. Ina ce kina raye, na san bana hawaye. Wayo da makina a raye, ta ya hawaye zai siyaye. Uwa uwa ce, uwa daban ce, mahaifiya ita ce nake zance. Rashin uwa ke canja lamarin rayuwa, rashin uwa ke ɓata lamarin rayuwa.
Ya to ina zaki je ne?
Biskit zan siyo.
Biskit kuma? To wuce ki koma ɗaki.
Gaskiya mama, wallahi yunwa nake ji.
Ka ji min yarinya, to sai ki zaɓa tsakanin rayuwar ki wannan da biskit. Ni kan da ni wai to ko kin manta da sauran ki da ɗan daba ne.
To mama, fa nan kusa ne fa zan je in siyo biskit ɗin in dawo.
To kin ga sai ki zaɓa ko rayuwar ki ko kuma dai biskit. Ni kan to ni wai kikan da baki da hankali ne, kin manta na ta neman ki ake wannan ne a gari, ko kin manta da sauran ki da ɗan daba ne, saboda ka wuce ki koma ɗaki. Ka ga mar sakaryar yarinya. Malam, to menene haka?
Mutum na gani da baƙaƙen kaya na faina bina.
Malam, wallahi to duk ka bi ka tsoratar da mu wallahi.
Ni ma tsoracen nake kuma kiɗa ma nake.
Kan inna lillahi wa inna, yanzu na fa baraka mutumiyar banza wa a fita to za ta yi wa siyo biskit a shago.
Ta daɗe ba ta yi taso ba, je ki so biskit ɗin, amma wallahi duk abin da ya same kar ma ki ce kin sani. Ha? Kin ja mana masifa kuma yanzu kin samu mun wallahi ba ki isa ba.
Gaskiya baba, yunwa nake ji.
Kin daɗe ba ki jin yunwa ba, ta kashe ki yunwa. Ki je tunda uwarki ta kai da garin rogo ce, sai ta jika mai ki ta sha.
Ka ji min sakaryar banza.
Wallahi Allah na gaji da cin garin kwaki, kullum garin kwaki, kuma garin kwakin ma ba suga.
Kar Allah ya sa ki sha. Yar iska, duk wannan masifa ba ki ka ja mana ita ba.
Malam, wallahi da ma ni fa tsoro idan Allah malam ka dan leƙa mana, tun na ci kaman buge-buge ake yi.
Ina, wallahi ba zan leƙa ba. Mahaukaci ne ni, ɗan iska ne ni, alƙur'an ba zan leƙa ba. In za ki leƙa ki dina yafe miki.
Kai, gaskiya kwaɗayi bai yi ba a rayuwa. Gaskiya muna cikin wani yanayi yanzu, ba mu da sakat kenan yanzu a unguwar nan, mun shiga uku. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi, kwaɗayi bai yi ba.
Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Ita uwa ginshiƙin gida ce, ita uwa martabar gida ce, ita uwa masoyiyar uba ce. Rashin uwa gida ya lalace. Rashin uwa babbar masifa, ba uwa an canza siffa.
Da Allah ku ɗan ba mu waje ko? Zan duba ta.
Dama ce kina raye, na san bana hawaye.
Sannu kin ji? Sannu, bara ki mutu. Kai, gaskiya kin ciyar da jini.
Wayo da makina a raye, ta ya hawaye zai siye.
Sannu kin ji? Ina zuwa, kin ji? Ina zuwa, yi haƙuri.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu? Alhamdulillah. Allah ya tsare gaba. Allah ya bata lafiya. To shikenan, sai ka dawo. Ina dawo lafiya.
Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Rashin uwa.
Wai duk ruwan da ake tara a gidan bai isa ba ne. Sai a ta zirga zirga.
To malam, kai ma kuma ka san da ke muna farodin da yawa fa malam. Gashi nan muna zaune ka zo ka gagaba mana wata. Ga kuma yanzu yanayin zafi, ka san dole. Za a ringa ana wanka akai akai.
Ah ah ah.
To to to, me faru?
Na rantsi da Allah, in duk lokacin sagen ki fita da wannan banzan gilan ko wallahi sai na tattaka wuyanki.
Au, wannan mayafin nata wannan kenan bai ba, wannan mayafin jikin nan nata?
Ha kawai sai suke fita da dan quality zazzaga mutanen, kowa na ganin ta zaga unguwa haka.
Kaga Amir, matan aure mata duk da irin wannan mayafin wannan ne suke yawo, saboda kanka takara min yarinya. Kanka ma matsa mata dan Allah, ka wani firgita ta.
To wannan tarbiyyar ce, mu ko ba a isa amar irin wannan tarbiyya a nan gidan ba. Ta zaga layi ta kawai na tafiya da wannan banzan gilan a wuyanta. Na rantsa Allah masa gidan hijabi yana tattaka wuyanki.
Allah mai iko, kaga Amir, matan aure ma fa duk da irin wannan mayafin wannan ne suke yawo, ballanta na ita yarinya dan ya shara.
Dadi, ka duba ga irin shigar da yarinyar nan take.
A'a, ai ba haka ake. Gyara kayanka bai zama sauƙi mara. Yaran nan tunda ya koro yake ai ya ga bata dace ba, shigar da ta ne bata dace ba. Duk a cikin sa'anninta ita kaɗai take za ki ganta ba za ta sa hijabi ba. Haka ake yi.
Haba malam, ya zaka kuma ka ce kuma yarinya nan ni ba ta na da ƙaramin mayafi ba ne, ai ba zai ba, ai sai a takura mata wallahi.
Ita auren ne da ita? Ba budurwa bace, neman miji take? Idan bai kula da ya ba ta tarbiyyar ta kamata ba, ake ce za a watsi. Mu kuma za a bamba da ita. Abin da fa yi daidai ne. In ka ƙara ganin ta yi irin wannan, ka dake ta daina saka.
Biki saki man irin wannan tarbiyya a gidan nan ba, na rantsi da Allah. Kowa tarbiyyarsa
Ta yi ƙoƙari duk lokacin da ka ganta irin wannan yanayi ka dake ta. Ita ma ai iskanci ne. Yanzu duba Asma'u, haka take? Safe hijabi, ranar hijabi, dare hijabi. Hassan komi. To kin ga abin.
Gwanin ban sha'awa. Ba sai yake da wata ɗan galallen gyale. Na ƙara ganin da galallen gyale, billahi lillahi. Shemi. Tashi ban guri. Tashi. Tashi ban guri. Tashi. Cike. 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 Wallahi ni yanzu zan sa ice mangari. Au, ke ma tashin generator za ki yi?
A'a.
To shige. Shige.
Ba malam, na kan zo mata aure ma na kan su duk da mayafi suke yawo. Kai ko matan gidan malamai su duk da ƙananan mayafan suke yawo. Me zai yi ne? Haba malam, ni ba na son haka wallahi.
Yanzu yarinyar nan ba ta samu miji ba, ke za ki aure ta?
A'a.
Gyara yake yi. Ai gyara yake yi, ba laifi ba ne.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gida, ya wannan. Ai har na fito zan fita kuma sai aka ce min kin aika kina son gani na. To shi na ce bari na zo in ji ko lafiya.
Eh to, lafiya ba lau ba. Saboda maganar abokinka ne. Yaron nan gaba ɗaya yadda ka gan shi haka ike. Shi ba sana'a ba, shi sai neman magana. Ga cin bashin tsiya. Rannan ma wani ya zo ₦30,000 yake bin sa. Ka gani? Ni kaina a cikin gidan nan bai ƙyale ni ba. In na ɗora girki ya sungumi tukunyar isoro ya je ya cinye zuwa ya aje mana ni da ya tsakuwa 'yan nan. Baya tausayin mu kwata-kwata shi a rayuwarsa.
Ai Hajiya baki sani ba. Ni rabon da mami magana da shi gaskiya na manta mun ɗau lokaci. Saboda yanzu ko a hanya idan na taho ya ga za mu haɗu da shi, za ki ga ya canza hanya. Idan kuma ina guri ya zo ya same ni, ba zai mun magana ba, haka zai wuce. To shi yasa ni ma kawai na yanke shawarar cewa kawai bari na fita daga sabgar shi, duk dai akan faɗin gaskiya ne. Wanda ni tuntuni ma na fita daga sabgar shi, ba ma wani mu'amala da shi gaskiya.
A'a, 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 kar ka yanke, kar ka yanke, ka yi haƙuri. Abokinka ne tun kuna yara. Ka yi haƙuri don Allah kana gaya mai gaskiya. Ko Allah zai sa zai ji, ko?
Yanzu ƙarfe nawa yake dawowa ne? Idan na dawo ya so yanzu in same shi.
A'a, ai shi bari in gaya maka, yanzu ma ka iya ganin sa a cikin gidan nan. Ba shi da aikin fari bare na baƙi. Yanzu zai shigo, yanzu zai fita. Aikin sa kenan fa.
Ba aikin da yake.
Ba abin da yake yi. Sai dai ya shiga sai dai ya fita. Ƙaninsa da kake gani ya fi shi hankali ɗan albarka. Shi ba abin da ya iya sai nemo magana. Shi yasa na ce to a nemo min kai dan Allah. Ko Allah zai sa kai iji kana gaya mai gaskiya, kar kai fushi.
Ba matsala Hajiya, insha Allahu idan na dawo ɗin zan zo zan same shi sai muyi magana mu ji idan wani abu yake buƙata ko jari haka sai a duba a gani yadda za a taimaka mai, saboda gaskiya zamansa haka ba zai yiwu ba.
Ni ba na son da a bashi jari, ka san an babbashi ya cinye a baya. Da dai da wata 'yar kasuwa inda zai je ya tsugunna ya zauna, in an tashi a ɗauko 'yan kuɗaɗen a bashi.
Kin san yanda yake ba kowa zai iya zama da shi.
Eh, ga shaye-shaye inda ka san ƙabusu. Haka yake shaye-shaye. Allah ya ƙara kintsi da lafiya.
A ci gaba da addu'a kuma insha Allahu idan na dawo ɗin zan zo zan same shi sai muyi maganan Allah ya yarda.
To, to shikenan. Ba matsala insha Allahu.
To ni zan koma Hajiya.
To shikenan, na gode.
Yauwa zan koma.
Allah ya muku albarka, na gode.
To Allah ya kiyaye. Yauwa zan koma.
Ka gaida gida.
Yauwa gida zan je insha Allah. Sai anjima.
To ba haka ya fi ba. Amma shi ba abin da ya iya sai dai ya sungumi tukunya ya ƙofa soro ya je ya cinye ya dawo ya aje mana tukunyan mu. Baya tsoron Allah.
Sannu mai gida. Sannu. Sannu. Sannu.
Alitini,
Na'am mai gida.
ke ce a gurin? Yaushe kika zo?
Na zo ne na ganka a cikin wani hali.
Na Alitini ba na jin daɗi. Alitini, ki ɗauko likita Alitini, ko ki kai ni asibiti Alitini. Alitini, tunda na bar bayan gari na dawo nan Alitini, a nan nake samun kuɗi na. In ban yi harkar bokancin nan ba Alitini, da me zan ci da ke Alitini? Ba ni da lafiya Alitini.
Ai ni na san za a rina. Wallahi na san za a rina. Wannan yar iskar sana'a ka ƙi ka daina ta tun da ka aure ni da ita kake ci da na yi na yi na yi kaki duk sana'o'in cikin garin nan, kai a damfara za ka ƙare. Eh, gashi kuma ga abin da ake gudu ya zo ya faru.
Alitini.
Wannan ai masifa ce.
Ba na iya fitsari Alitini, wayyo Allah. Dan Allah ki ɗauko likita Alitini, ko ki kai ni asibiti.
Gashi nan ba tsiyar da ka ajiye ka tara, ga cuta ta riske ka.
Alitini, yar wasiyar da zan baki Alitini, dan Allah dan annabi ki wa ma'aikin Allah ki gafarce ni Alitini ko da na mutu.
In na mutu ma dai tsakanina da ke gado dai tumunin ta kaba ne. Dan Allah dan Annabi ka a baki tumunin ta kaban nan, ki bari a sai da gonan nan gaba ɗaya ta gabas. A siya min masallaci ko a gina min masallaci, dan Allah dan Annabi a riƙa sallah a ciki a Litini. Na ɗau alhaki, na ɗau zunubi a Litini.
Maganan masallaci kake ni? To ai ka daina wannan tunanin. Abin da ka shuka ne za ka je ka girba. Maganar batun ai maka masallaci bai taso ba, fili na ci sa, haƙƙina ne wannan na ci.
Alitini, dan Allah ki rufa mun asiri Alitini. Dan Allah ki rufa mun asiri Alitini. Mutuwa zan yi. Kuma na ɗau zunubi da yawa wallahi tallahi.
Ni na ce maka ka je ka ɗauki zunubi dan ba yacce ban yi ba, ka daina wannan sana'a, ka daina ci da ni da wannan sana'a, ba ka ji ba yanzu ga irin mutuwa za ta zo ta riske.
Alitini ba na fitsari.
Ake cikin maganar ankon, an kammala zaɓa?
Ina matan aure, dodar ki sha mai inganci.
Ga wannan.
Ku sha za ku gane da bambanci.
Wannan kuma na me?
Wannan ɗoɗar for women kenan. Magani ne na gyaran amare na taho miki da shi. Kin san me nake so da ke? Duk inda kike a faɗin ƙasar nan, kada ki yarda ki rabu da shi. Zai gyara ki ya kuma gamsar da mai gidanki duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai kin taimaka min. Kamar kin san ina neman inda zan je gyaran jiki na amare mai inganci na musamman ba jabu ba.
Kin ga, in dai kina da wannan ba kya buƙatar wani sauran gyara na amare saboda shi wannan ya haɗa duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai na gode, yanzu zan fara amfani da shi tun yanzu.
Ɗoɗar for women na koyaushe ne, ba iya lallai sai amarya ba, na kowa da kowa ne. Ga wannan ma.
Wannan kuma fa?
Wannan kuma shine 3 in 1 na maza ne. Ki ba wa mai gidanki ya amfani da shi, insha Allah idan akwai wani sauran matsala zai yi maganin komai.
Ba sa cutarwa, hukuma ta NAFDAC ta tace.
Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa?
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau, ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin Mai Rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan Mai Skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani Mai Fata Kwana Hudu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data. Ga data ku sauke apps ɗin muna da sauƙi. P1 data mai ƙarko ya samu da sauƙi. Ga ƙarko P1 data.
Assalamu alaikum, sweetie. Baby.
P1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
Sannu da zuwa.
Kin san tun daga ina nake sallama kuwa? Tun daga bakin gate nake sallama ba. Har na shigo na zo nan ina ta miki magana, me yake damun ki haka?
Wallahi kaga kuɗin nan ne na saka tun ɗazu nake ƙoƙarin sakawa. Na rasa ya zan yi in saka, gaba ɗaya ya ƙi zuwa.
Amma na baki kuɗi ko kika ce min zaki sa data. Da wane data kike amfani?
Ɗazu ne da na ce ka bani kuɗin nan zan sa data, na fita na je aka samu, ban sani ba, kawai dai an samu kuma sun ce an saka.
Yanzu dai kin ga wannan ce matsalar kawai, bari in miki hotspot. Ki tura kuɗin tukuna.
Na kawo mai sauƙi. P1 data. Siyan nagari kamar kama da kuɗin. P1 data. P1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
Sun tafi.
Yanzu duk duniya da kika sani babu data mai inganci, data ta gari, datar da za ta biya miki bukatunki irin P1 data.
To yanzu ya za in fara amfani da ita?
A da kin shiga cikin wayarki, in kika je Play Store ɗinki, in kika danna kika yi searching ɗin Pay One Data, za su buɗo miki, za su turo miki, za ki ga application ɗinsu, kina sauke shi, in kika shiga kika siyi data babu charges, kuma ke da kanki za ki ga ingancin data su. Ga masu buƙatar sauke manhajar mu ta Pay One Data, ku shiga Play Store ko ku shiga App Store na wayoyinku domin sauke Pay One Data.
Da manhajar mu ta Pay One Data za ku iya biyan cable subscription kamar GoTV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Da manhajar Pay One Data za ku iya biyan kuɗin wuta ko kuɗin registration.
Pay One Data
za ku iya shiga don biyan buƙatunku. Pay One Data ƙarshen aiki.
To yanzu ke idan biki ba waye zai yi?
Ga makaranta, ga aikin gida, shara, wanke-wanke, girki, duka ni kaɗai nake yi a gidan nan.
To dan banda abinki ba ke ce ƙarama ba, waye zai mu? Shi wancan da kike ganin shi ƙaton banza sai dai ya ci. Ke kuma ai ke zaki ki yi haƙuri, wata rana aure zan miki ma ki tafi gidan mijinki.
To shi kenan Umma, ni dai bari in je ɗaki in kwanta.
Ba komai, je ki kwanta amma minti 5. Saboda ni ba na son a yi fashin makaranta.
To dan na yi fashi yau ɗaya.
Ban yarda da fashin nan ba.
Ni ne na tafi.
To. Kai dakata mana. Ah! Kai ko sallama ba. Sallama ba tukun addinin musulunci, kai ba ka yin sallama a gidan nan. Kullum ka shigo sai dai ka nufi aikin, ka tafi hanyar ɗaki a guje. Ko sallama ba ka yi.
Yunwa ce ta koro ni
Ni na sani. Wallahi sai dai yunwa. Kai ba ka da aikin yi, to me dafa abincin ma ta shiga ciki bacci take yi. Ko ba haka ba, kai ka tashi ka je ka hura wutan ka ɗora abincin. Ba mai maka.
Haba, kin taɓa ji namiji na girki? Haba mama.
Ah, eh to da kanka sai a fara. To abokinka mun yi magana da shi, da cin bashi da kake da shaye-shaye da kake, duk na gaya masa.
Ok, shi wannan munafikin har gida yake bibiya ta kenan, ya zo gunki ya zo faɗa miki abin da bai dace ba. Ke kuma kin yadda?
A'a, ba gida biyo ka ba, ni na kirawo shi na gaya masa.
Wato ya sako manyan kaya ya zo. To bari ki jin gaya miki, wannan wallahi ɓarawan kaji ne a layin su. Bin shi ake da gudu iya satan kaji.
Abin na
Ke ce baki sani ba, kullum kina gida. Kawai ya sako manyan kaya ya gaya miki abin da zai.
Me za ka mar? Wallahi kar in ji kar in gani. Kar in ji kar in gani, ka ji na gaya ma.
To na ci a ban jarin nan, na ci a ban jarin nan mama, an ce ba haka ba. Na to a ƙara gwada ni mana. Wancan an ba ni an ce in je in kama kasuwa. Na ɗan fara sayar da taban nan, jarin ya karye. To shi a gwada ni a wani man je in ƙara wata sana'a.
Jari kuma na nawa? A baka ka cinye ba mai ƙara ma, sai dai ka tafi kwasan bola. Ka sassamu ɗan kuɗin da za ka riƙa cin abinci.
Kawai in za a ban jari, a ban jari kawai. Ya ji sai wani ya samu ya bani. A ban jari ma ni ma in je in haɗa kasuwanci na. Na ma fasa shiga ɗakin na koma.
Ba ka da aikin yi sai dai ka shigo cikin gida sai ka fita, aikin ka kenan. Allah ya shirye ka.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gida kuma? Na zo zan wuce a yi sai na ce bari na biyo akan maganar da muka yi da ke jiya. Na same shi jiya, bayan na dawo sai muka haɗu da shi. Mun yi magana da shi amma ya tsaya ma ya saurare ni ji abin da zan gaya mai. Wallahi bai yi ba. Ya hayayyaɓo min yadda yake ta surutu, dan da na biya mai a lokacin abin zai iya ɓaci, to amma dai na rabu da shi ban biya mai ba. To dama kamar yadda na gaya miki ba wani magana muke da shi ba, amma dai saboda a cika umarninki da kuma alƙawarin da na yi akan zan same shi, to shine na je na same shi ɗin kuma abin bai yi daɗi ba.
Kai, kai. Allah ya kyauta, ka yi haƙuri. Hakan ma da kai ka yi kyan kai, gara da ka zo ka faɗa. Amma gaba ɗaya zan ga 'yan uwansa su zo mu mai taron dangi. Baya kyautawa kwata-kwata, baya jin magana, ai ta yi maka abu.
Wallahi cikin mutane maganganu na cin mutunci, yana ta ɗaga murya ne ya tara min mutane, ya ce to na rabu da shi yau, na riga na san waye shi kuma na san halin da yake ciki, ba zan tsaya in biya mai ba. Da ce to bari in zo in same ki Ni zan janye hannuna a kan shi, sai kuma a duba wata hanya da ya kamata a bi domin ganin an shawo kan matsala.
Ba komai, kada ka damu. Kai ɗin dai, tunda kai aka yi wa laifi, ka yi haƙuri.
In kuma ana buƙatar wani taimako, za a iya nema na insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, ba matsala, na gode.
Allah shi ya shi.
Amin.
Allah ya daidaita.
Amin, amin, na gode.
Da sauƙi alhamdulillah, kwantar da hankalinku. Yanzu zan mata allura ta samu ta yi bacci, in sa mata drip.
To za mu iya shiga yanzu mun
A'a, ku tsaya.
Insha Allah kwantar da hankalinka, za ta samu sauƙi. Ka sa damuwa. Insha Allah ta samu sauƙi. Ba nan daɗewa ba.
Allah ya auna mana arziki fa. Wallahi. Kai.
Damuwa sosai na gaya ma.
Ta samu bacci yanzu. Allah ya sauwaƙe. Yawwa, bismillah, zo ku duba ta. Ya yi sauƙi. To bari in ba ku waje ku ɗan duba ta ko? Allah ya sauwaƙe.
Ta sha wahala.
Guguwar ma Allah ya sa in sauƙi, ba irin babbar guguwar nan ba ce.
A gaskiya ta bugu sosai.
Allah ya ba ta lafiya.
Dama ciki na raye, na san bana hawaye. Ina ciki na
Bacci ma fa take yi ba.
Yanzu haka dole mu jira ta tashi. Tun da ga ba mu tafi mu bar ta ba, sai mu san daga ina take ba.
Ta ya hawaye zai siyaye. Uwa uwa ce, uwa daban ce, mahaifiya ita ce nake zance.
Sannu baiwar Allah.
Rashin uwa ke canza lamarin rayuwa.
Samu ki ci ayaba bikin auren nan.
Ke ɓata lamarin rayuwa.
Yanzu mu sami likita mu ji za su sallame mu ne ko kuma da na da sauƙi.
Eh, same shi mu ji me ya kamata a yi.
Shi ne.
Idan cikin ta yi da sauƙi kaga sai mu sani yadda za a yi.
Alhamdulillah ma tun daga ya kan samu tana abin nan.
A gaskiya alhamdulillah sai nan samu ta fara. Ko in ƙara miki? Ok, to shi kenan. Lemu. Ok. Yanzu dai kina jin ƙwarin jikinki?
Jiki alhamdulillah, yau jiki ya kyau ai.
Yawwa, ya ƙarfin jikin naki? To Allah ya sauwaƙe. Ya kike ji? Ba kya jin komai? To alhamdulillah. Yanzu zan sallame ku. Magungunan nan da zan rubuta muku, ku tabbatar kun siya.
Insha Allah.
In kuka je ƙasa, ku je ku siya magunguna. Ku tabbatar kun ba ta ta yi amfani da shi.
Allah ya za a kula.
To ba damuwa, bari in rubuta muku.
Insha Allah za a kula.
Ku tafi da fayil ɗin nan sai ku ba su.
Insha Allah za a siya. In Allah ya yarda.
Dokta, mun gode fa.
Mun gode sosai. Thank you, doctor. Thank you.
Ni ma na gode, aikin mu ne.
Kai wallahi barka barka gwanda da ka dawo. Kai gaskiya dai na taya mu murna. Ka san yanzu lafiya kalau wallahi, ya gida? Sannu, ya mutanen gidan?
Mun same ku lafiya.
Lafiya kalau wallahi. Masha Allah yaro. Kai.
Wani kawuna ne beli na daga Abuja.
Masha Allah. Kai gaskiya kawun nan naka mutumin kirki ne. Dama mutane yan hasada in ba ka ba kaman ka ina wa zai ce za ka yi wannan aika aika.
Kin san magauta da yan sharri.
To ni kama na ce ni kan doko da wasu kana zaune ina kai maganan kuɗaɗe ne a gaban su.
Kawai dai magauta ne suka sako ni a gaba.
A'a. Ikon Allah ki in ba ka ga kanan fes mutum hannunka a sake, kai ta nan kai ta nan duka dai kana ta idan ma dai aikin nan ma kana yin sa, ai yanzu kan waye ma mutumin kirki ne. Duk faɗin duniya zan ce maka waye mutumin kirki. Ba wanda fa ba ya dan ɗauke ɗauken nan ba. Ai sarrafa su ake nace da ko dai ina jin baka san aikin hannunka ba ne sirki na. Wallahi mutum ya taka ce ma ni to ta tafi can dan dishe saboda yaya ta ce wallahi take aurar da yarta. Ni ma abin da ya sama ban samu ma na ji ba, bana jin daɗi ne. Wallahi.
Shi yasa ina ta kiran wayan ta kuma wallahi ba ta ɗauka, ashe tana wajen biki.
Eh, wayan nata ina jin ba network ne ko kuma ba caji dai zan ce.
To bara in zo wuce mama.
A hada tafiya da wuri haka?
Wallahi ga dan wannan.
A kai dai baka gajiya, Allahu akbar, dan arziki irin albarka. Kaga wannan atamfan ma ni ka gane shi kuwa? Kai ka siyo min shi ai wani mai fenti, kai ban taɓa tsammanin wallahi zan sami fenti ba. Sai dai a wajen ka. Allah maka albarka. Kai gaskiya dan da aka haife shi. To shi ki a mun gode, Allah ya arziki, Allah ƙara buɗi zan ce. Kai sannu fa sannu. Ai ko zan aura maka ya ɗiyata. Kai wannan yaro ɗan arziki ne. Baya gajiya. Wannan ma lemu ne da ayaba da wata tsire. To wallahi bari zo in kira ta.
Ka ga tsautsayi ko?
Masha Allah.
Allah ya taƙaita mana.
Kai sosai ma.
A'a, ku ce har kun dawo kenan.
Wallahi mun dawo.
Wallahi ina cikin ban ma ga zuwan ku ba, sannu ku da zuwa.
Sannu dai.
Baiwar Allah sannu. Ya jikin naki? Allah ya ƙara sauƙi. Sannu da zuwa, sannun ku da zuwa. Wai ni kam garin ya aka yi ma kuka buge ta?
Sun tsautsayi ba wata ranarsa. Wallahi muna tafiya da Abdul muna fira kawai kaɗan ta faɗo mana gaban mota.
Allah ya tsare gaba.
Amin amin.
Sannu.
Ai Allah ya auna arziki. Wallahi muna cikin tafiya ni da Mansur zuwa ofis. Kawai jim kai katsam ta faɗo mana gaban mota.
To Allah ya bata lafiya. Sannu. Yanzu bari in shiga da ita ciki sai na bata abinci sai ta yi wanka ta huta. In ya so ko kuma sai na kawo muku naku abincin. Zo mu shigo ko? Sannu.
Allah ba taƙaita mana.
Gaskiya dai kuwa.
Abin ma ya zo da sauƙi dai haka dai gashi dai.
Wallahi abin ya zo da sauƙi gashi nan ta ɗan samu ta ɗan warware.
To an ce tsautsayi ba wata ranarsa.
Gaskiya dai kuwa gani.
Hakan ma alhamdulillah tunda da an samu sauƙi sauƙi raunin ma da ɗan dama.
Kai ai Allah ya auna arziki na gaya maka.
Yanzu ga wancan aikin kaga yayi yawa mun bar shi. Sai dai zuwa gobe mu samu mu je sai mu ƙarasa.
Gaskiya dai ai dole ma su yi mana yawa saboda yanayin abun da ya faru.
Yanzu bari ta kawo abincin mu ci in ya so sai ka tafi ƙarasa. In ya so gobe ma je mu ƙarasa wancan aiki.
Okay? Okay, to shikenan.
Na gajiya, lafiya lau. Lafiya, eh wallahi. Madalla. Yawa sanu.
Allah shiga maka malam, na zo da wani aiki ne.
Aiki za miki? Aikin wanda za miki aiki. Kwarai kuwa.
Wallahi babban aiki ne.
Ai in Allah da za miki aiki, me kike buƙata?
Aiki ne akan ina son in yi trending. Duk duniya ni ake yi.
Trending kike so ki? A ai kin gama trending. Ai ke daga ganin ki ma. Ai da albarkarki a jikinki. Tare kike da albarkarki. Ai kin gama trending. Ɗinki.
Kan mun ɗaya nan. Ɗauki ɗaya.
To Allah shi gafarta malam.
Kin ɗauka?
Na ɗauka malam.
Yarinya ai in dai tarandin ne. Ai ke da albarkaki ma a jikinki. Gam kika zo da albarkaki a jikinki. An gama. An gama. Ai idan magana tarandin ne daga yau. In Allah da inda kika ga lungu da saƙo za a riƙa caga ki can. Duk lungun da kika wuce lungu da saƙo za a riƙa kallon ki. Kamar watan Ramadan haka za a riƙa nuna ki. Na gode, na gode. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Bayan kin ga yanzu gari buɗe ne. Ba ka da gada mutum ya da gada magana ka. Sai ki da bayan magariba, bayan almuru kenan.
Na gode, na
Akwai abin da zan baki. Na gode, na gode, na gode.
Ga wannan sha ruwa.
A'a. Kuma ai haka.
Ga wannan sha ruwa.
A'a yarinya kuma har da.
Wallahi gashi. Na siya ma uwar gida wani abu.
To madalla, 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 madalla.
Na gode.
Na gode. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka yarinya. Allah ya miki albarka. Kai kai. Jibgi. Me kuma ya kaki nan? Kina kallo dai baki nake da shi kuma sai ki ci ki fito daga gida ke me naki min a nan gurin?
Ka ji tsoron Allah malam. Da tun can ka yi harkar bokancin da ka ga ba ci sai ka dawo kuma harkar malinta, harkar yaudarar mutane. Eh?
Okay. Na fahimce ki. Idan ban yi harkar bokanci ba da me zan ci da ke? Ko da nake harkar bokanci ba da shi nake ci da ke ba, yanzu na tuba na koma ga Allah, na kama Allah sau da kafa. Na runguma Allah sau da kafa. Ni ne kike so nake so na mun asiri. To na mun asiri ni da ke kowa ya rasa.
Ka dai ji tsoron Allah. Kuma bari in faɗa maka a yau ɗin nan ba zan ƙara kwana a gidanka ba, wallahi malam sai ka sake ni.
Billahi ladi ba zan sake ki ba.
Wallahi sai ka sake ni, na gaji ba zan iya ba, na gaji a zauna a ta ci da ni da haram, ba zan iya ba, na gaji.
Naji, shikenan. Naji. Ga wannan yanzu. Ki fara riƙa min wannan tafi kafin in shigo cikin gida. Ungo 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 ni ta ki tafi gida. Ta ki tafi.
Kawai a zo a ta cutar mutane ana damfarar su.
Macen arziki in aka bata godiya take da Allah kuma ta gode wa mijinta.
Ban gode ba, sai ka sake ni.
Wallahi ba zan sake ki ba.
Ciki ka same ni.
In na sake ki Allah ya tsine mu.
Wallahi sai ka Wallahi sai ka
Wallahi ba zan sake ki. To shikenan. Sai in gani. Sai in gani. Mutu ne banza mutu ne wofi. Kullum ina fama da ke amma ke ba ki gani. Yar kundin uba.
Ai tun da kika gani da ke a nan, ko me kike buƙata kawai tambaya zaki, akwai kuɗi a ƙasa ba za ki gane.
Yanzu ina buƙatar abinci ne.
Wannan kaɗai?
Eh, ina son shawarma da kuma peach da muke da.
Ba matsala. Shawarma da me ma?
Peach.
Da kika kawo guda shawarma da lemo peach guda 10. Baby, so nake a cika miki cikin ki.
Allah ne.
Allah ya. Kin san idan kika ci kika samu kwanciyar hankali sai ki requesting duk abin da kike so za a siya.
Oh, baby na. Allah ne shigo min da kai cikin rayuwata wallahi.
Menene me amfanin kuɗin? Na ce miki akwai kuɗi a ƙasa. Whatever you want za ki requesting, ba matsala. An gama. I like my baby.
Kin san man Garba. Ba ka da gadon sai iya da gadon magana.
Directed by the talented new kid on the block, Sheikh Usman.
Ake cikin maganar ankon, an kammala zaɓa?
Ina matan aure, dodar ki sha mai inganci.
Ga wannan.
Ku sha za ku gane da bambanci.
Wannan kuma na me?
Wannan ɗoɗar for women kenan. Magani ne na gyaran amare na taho miki da shi. Kin san me nake so da ke? Duk inda kike a faɗin ƙasar nan, kada ki yarda ki rabu da shi. Zai gyara ki ya kuma gamsar da mai gidanki duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai kin taimaka min. Kamar kin san ina neman inda zan je gyaran jiki na amare mai inganci na musamman ba jabu ba.
Kin ga, in dai kina da wannan ba kya buƙatar wani sauran gyara na amare saboda shi wannan ya haɗa duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai na gode, yanzu zan fara amfani da shi tun yanzu.
Ɗoɗar for women na koyaushe ne, ba iya lallai sai amarya ba, na kowa da kowa ne. Ga wannan ma.
Wannan kuma fa?
Wannan kuma shine 3 in 1 na maza ne. Ki ba wa mai gidanki ya amfani da shi, insha Allah idan akwai wani sauran matsala zai yi maganin komai.
Ba sa cutarwa, hukuma ta NAFDAC ta tace. Batun
Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa?
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau, ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin Mai Rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan Mai Skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani Mai Fata Kwana Hudu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data. Ga data ku sauke apps ɗin muna da sauƙi. P1 data mai ƙarko ya samu da sauƙi. Ga ƙarko P1 data.
Assalamu alaikum, sweetie. Baby.
P1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
Sannu da zuwa.
Kin san tun daga ina nake sallama kuwa? Tun daga bakin gate nake sallama fa. Har na shigo na zo nan ina taimaki magana, me yake damun ki haka?
Wallahi kaga kuɗin nan ne na saka tun ɗazu nake ƙoƙarin sakawa. Na rasa ya zan yi in saka, gaba ɗaya ya ƙi zuwa.
Amma na baki kuɗi ko kika ce min zaki sa data. Da wani data kike amfani?
Ɗazu ne da na ce ka bani kuɗin nan zan sa data, na fita na je aka samu, ban sani ba, kawai dai an samu kuma sun ce an saka.
Yanzu dai kin ga wannan ce matsalar kawai, bari in miki hotspot. Ki tura kuɗin tukuna.
Na kawo mai sauƙi. P1 data. Siyan nagari kamar kama da kuɗin. P1 data. P1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
Sun tafi.
Yanzu duk duniya da kika sani babu data mai inganci, data ta gari, datar da za ta biya miki bukatunki irin P1 data.
To yanzu ya za in fara amfani da ita?
A da kin shiga cikin wayarki, in kika je Play Store ɗinki, in kika danna kika yi searching ɗin P1 data, za su buɗo miki, za su turo miki, za ki ga application ɗinsu, kina sauke shi, in kika shiga kika siyi data babu charges, kuma ke da kanki za ki ga ingancin datar su. Ga masu buƙatar sauke manhajar mu ta P1 data, ku shiga Play Store ko ku shiga App Store na wayoyinku domin sauke P1 data.
Da manhajar mu ta P1 Data za ku iya biyan cable subscription kamar GoTV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Da manhajar P1 data Za ku iya biyan kuɗin wuta ko kuɗin registration.
Pay One Data?
Za ku iya shiga don biyan buƙatunku.
Pay One Data,
ƙarshen aiki.
Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya, rashin uwa babu lafiya, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa. Rashin uwa na sanya damuwa, rashin uwa na saka ɗimuwa, rashin uwa na yanke nutsuwa, rashin uwa mai kau da shakuwa, rashin uwa zafin shi da yawa, rashin uwa bai misaltuwa. Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya, rashin uwa babu lafiya, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa. Rashin uwa na sanya damuwa, rashin uwa na saka ɗimuwa, rashin uwa na yanke nutsuwa, rashin uwa mai kau da shakuwa, rashin uwa zafin shi da yawa, rashin uwa bai misaltuwa.